Albishirinku masu bibiyar wannan tasha mai albarka ta Sabuwar Mujalla. Mun gama shiryawa tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen littafi na musamman mai suna Nihad, wanda tabbas za ku gamsu da shi 100%, domin kuwa littafi ne wanda ko nawa ka sa ka siye shi ba ka yi asara ba, saboda irin dubunnan darussan da ya ƙunsa wanda za a koya a ciki. Sannan littafin Nihad littafi ne wanda ya fito daga hannun ƙwararriyar marubuciya a faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, wato Khalisat Haidar, wanda ita kanta a cikin littafan da ta wallafa wannan na musamman ne. Bugu da ƙari, littafin zai ke zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare cikin amincewar Allah, wanda zai ke zuwa muku kai tsaye daga bakin ma'aikaciyarmu wato Limat Baby. Yanzu dai ga kashi na farko inda za ku fara fahimtar inda labarin ya ƙunsa. Mu je zuwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Nihad. Littafin Nihad littafi ne da yake ɗauke da darussa daban-daban na rayuwa, kama daga makircin kishiyar uwa da kuma ƙarshen yadda yara marasa ji yake komawa, yadda laifi ke hawa kansu ko da ba su suka aikata ba. A cikin wannan littafi na Nihad dai akwai ɓangarori guda uku da za ku ji mu dafa da su, wato ɓangaren Momi da kuma ɓangaren Umma, sai kuma ɓangaren Aliyu wanda ya kasance saurayi ga Nihad, sai kuma Ibrahim mai gadi. Nihad da Nihal sun kasance yaya ne da ƙanwa. Kowanne baya a hannun maman shi. Wato dai ita Nihad ta kasance kishiyar mamanta, wato Umma ita take riƙonta. Ita kuma Nihal wadda ta kasance yaya ga Nihad ta kasance Momi maman Nihad ita take riƙonta. To da fatan masu sauraro za ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda wannan labari yake da ma abubuwan da ya ƙunsa. Kuma wannan littafi ya kasance wallafa ta Khalisat Haidar. Marubuciyar ta fara da cewa tun da jin furucin wan ambarta na ƙarshe ta sakar musu kuka mai ƙarfin gaske. Ta kalli mahaifiyarta da ke goge hawayen da suka sauka a kan idanta. Babu alamar dai za ta ce komai. Ta kalli abbanta da fuskarsa ke haɗe tamkar hadari. Shi ma dai bata samu wani ƙwarin gwiwar ce masa komai ba. Yayinta maza da ke falon babu wanda ya ce komai cikinsu. Ta dinga kuka da shashsheka tana kallon Umma wacce ta yi tagumi. Kallon kakarta da take girgiza kafa ta yi cikin rawar murya ta kamo hannunta ta ce, "Dan girman Allah, dan Allah kaka ki ce musu su yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Dan Allah ki ce su yafe min, wallahi ban san wanda ya min haka ba." Kakar ta warta hannunta ta ce, "Ja can, ke har kin san sharrin shaiɗan alhalin ke ce shaiɗaniyar Nihad. Ai kafin ki ɗauko mana abun kunya gara tun wurin mu kunyata ki. Ki ce lallai ke sai kin zama mutuniyar banza, abin da kaf zuri'a babu. Me yake burge ki da rayuwar 'ya'yan 'yan iska har wannan abu ya same ki haka?" Kuka kakar ta saki, "Allah mun gode maka, ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Yanzu miye wannan kika mana Nihad?" Miƙewa Nihad tai tana kuka sosai ta fice daga falon. Da ɗakinta ta nufa don ta san ko me za ta ce a falon nan babu wanda zai saurare ta, tunda har Umma ma ta ki cewa komai, to babu kuma wanda zai ce komai. Bayan ta shiga ɗaki ta samu kulli ta faɗa kan gado tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Tana cewa a cikin ranta, wai me yake faruwa ne? Is this actually happening to her? Yadda ta ga rana haka ta ga dare, gashi ta kasa sallah ko da raka'a ɗaya ne. Gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Tana gani kamar za ta farka daga mafarkin da take yi ta gani ba gaske ba ne abin da yake faruwa. Da asuba aka murɗe ƙofar ɗakinta, ta ɗaga ido da suka kumbura tana kallon ƙofar amma ba ta da niyyar tashi ta buɗe. Har aka gaji da ƙwanƙwasa ƙofar aka bar wajen. Sai wajen ƙarfe 8 na safe tana zaune kan dadduma ta jawo wayarta da ƙyar, wadda rabon da ta duba ta cin shekaran jiya da abin ya faru. Gaba ɗaya ba ta son abin da zai haɗa ta da wayar ma, balle zuciyarta ta ƙara rauni. Yanzu ma ta ɗauko wayar ne saboda ta karya layin da yake ciki. Tarin miss call ɗin da ta gani ya doshi 50 da saƙonni kala-kala, shine ya sa ta buɗe wasu daga cikin saƙonnin. Is that you on social media, Nihad? Nihad, what come over you? Nihad, what is happening? Nihad, something is wrong somewhere. Our video is all over the internet. Nihad, me yake faruwa ne? Me yake faruwa Nihad? Kin ga kuwa bidiyon ki da suke yawo akan internet? Da ta gaji da dubawa sai ta fita daga kan inbox ɗin, hawaye mai zafi na sauka a idanta. Ta buɗe WhatsApp ɗinta, shi ma duk message ɗin ne har da videos. Kashe wayar ta yi, ta turo SIM card ɗin ta karya kamar yadda ta yi niyya, sannan ta jefar da wayar saman gado tana goge hawayen da yake tsaya mata. Wayyo Allah, ina ma da zan farka na ga mafarki nake yi ba da gaske ba. Tun shekaran jiya take fatan hakan amma har yanzu abin ya ƙi tabbatuwa. Hakan ne ke ƙara tabbatar mata da gaske ne duk abin da ke faruwa, babu wani zancen mafarki. An Buga ƙofar da aka yi ya sa ta kalli ƙofar, sai kuma ta miƙe a hankali ta nufi ƙofar ta buɗe. Umma ta gani tsaye, nan da nan wasu sabbin hawaye suka ciko idanta. Umma ta shigo ɗakin ta kulle ƙofar. Nihat ta bi ta da kallo har ta zauna gefen gadon. Nihat ta ƙarasa inda take ta durƙusa ƙasa cikin sanyin murya ta ce, "Umma, dan girman Allah ku rufa min asiri, kar ku min haka. Wallahi zan iya mutuwa, dan Allah Umma ki gaya wa Abba ki bashi haƙuri." Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "It's too late, Nihat, mun riga mun makara tunda har Alhaji Abubakar ne ya yanke wannan hukuncin, kuma kin san babu mai ja da wannan hukuncin nasa. Ke dai naki addu'a, mu ma kuma muna nan muna taya ki. Insha Allahu komai zai zama daidai kuma za a gano bakin zaren. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai zama daidai. Everything will be alright. Kuma koma waye ya aikata miki haka sai dai mu ce Allah ya shirye shi." Ta rushe da wani irin kuka cikin tashin hankali tana cewa, "Na shiga uku Umma, Umma na shiga uku, yanzu ba za ki iya ce ma Abba komai ba, auren dole ba za su min Umma. Umma ya zan yi da raina idan hakan ya faru, na shiga uku na." Miƙewa Umma ta nufi ƙofa ta fita ta kulle. Ta fita harabar gidan. Harabar gidan Umma ta fita ta tada Abba da ke zaune shi kaɗai, kana ganin sa ka san yayi nisa a cikin tunanin da yake yi. Ta nufe sa ta ja ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen ta zauna tana kallon sa da damuwa ƙarara akan fuskar sa. Ta kwantar da murya ƙasa ƙasa ta ce, "Damuwa ba shine mafita ba ranka shi daɗe. Ka yi haƙuri ka sa ma ranka salama. Allah ne ya tsara haka, sai mu gode masa mu kuma ƙara gode masa kawai." Abba ya numfasa ya ce, "Ina tunanin aurar da Nihad da za mu yi yanzu ba shine mafita ba Sumayya, amma injiniya da Hajiya ba za su fuskanci hakan ba. Duka duka shekarun ta 19 fa, ga kuma wannan abin da ya faru. Ta ina za ta fara zaman aure bata gama mallaka hankalin kanta ba? Da za su sake shawara da ni da na ce musu gwara kawai ta tafi waje ta ƙarasa karatunta a can, ko da UK ne." Amma da ke ta kallonsa ta ce, "Wannan gaskiya ne. Aurar da Nihad ba hanya ba ne, amma ni dai shawara ta kar ka tofa naka a ciki dan Allah ya labai. Duk yadda yaya da Nihad daidai ne dan yarsa ce, kuma ran Hajiya zai ɓaci idan ka bijiro da wannan batun na ta je waje ta yi karatu. Gani kawai za su yi kana ma goyon bayan ta ne, naka kawai ido sannan ka yi mata fatan alheri. Da yadda suka yi da ita yarsu ce, kuma ba za su yi abin da zai cuce ta ba. Tunda suka ce aure mu zuba musu ido, duk yadda suka yi daidai ne. Shawara ta biyu kuma kada ka kuskura yaya ya ce zai haɗa Nihad da ɗaya daga cikin 'ya'yansa, balle ma bana tunanin za a yi hakan. Kawai in case dai ko da za a bijiro da wannan gaskiya ka nuna a'a, dan in har aka yi hakan zumunci zai ƙara tarwatsewa. Ka san su waye 'ya'yan nasa da iyayensu, yara ne masu tsananin ji da kansu waɗanda ba su rayu a cikin ƙasar nan ba. Don haka kar ka so mai yarda dan walakantacciya za su mayar mana da 'yarmu. Ni yallaɓai yadda bidiyon nan nata ya fi ƙara ta'azzara, gwara kawai a samo wani wanda ba kowa ba, bawan Allah wanda ba ma shi da abin duniya. Shi kaɗai zai rufa mana asiri su zauna lafiya ba tare da ya goranta mata wata ran ba. Mai kuma walakanta mana ita a ce ma a karkara yake rayuwar sa yallaɓai." Abba ya ɗaga kai yana mata wani irin kallo babu ko kiftawa. Ta ce, "A to Allah i baka haƙuri, ka samo wani ɗan sanatu ko attajiri ka haɗa su kawai. Hakan ma daidai ne." Tana kaiwa nan ta miƙe ta ce, "Allah ya rufa asiri ya tsare 'yan baya." Daga haka kuma ta tattara ta bar wajen. Abba ya dafe kansa tunda Umma ta riga ta saka masa tunani iri-iri bayan ta bar su a wajen. Ta wani ɓangaren kuma abin da ta faɗa daidai ne. Babu wanda zai yi wa tayin Nihad ya amsa da farin ciki ko daɗin rai. Nihad gaba ɗaya ta bashi mamaki. Bai taɓa zaton hakan daga gare ta ba. Kuma ya yi da na sanin fifita ta da ya cikin duka 'ya'yansa. Ya yi da ya sanin nuna mata so ƙarara da ya kan sauran 'ya'yansa. Amma alhamdulillahi tunda abin da ta ya tsaya iya haka. Shawarar da Umma ta basa kuma shi zai yi amfani. Mai gadi ne ya buɗe gate jin ana hon. Abba ya bi motar da ta shigo harabar gidan da idon shi har ya yi fakin. Yana zaune aka same sa cikin ladabi ya miƙa masa ledan da ke hannunsa ya ce, "Ga aikin Alhaji." Miƙewa Abba ya ce, "Mu je can falo. Daga nan ka kwashi takalman da za a yi min wankin su ka ba mai gadi." Abba na gaba yana biye da shi a baya har suka shige cikin babban falon gidan. Sannan babban falon Abba ɗin. Abba ya zauna ya ce, "Kaɗan jira zan yi waya, zan sake aiken ka ne." Mai gadi ne zaune a position ɗinsa tare da direba. Mai gadin ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ka ko ji abin da ke faruwa kuwa?" Direban ya ce, "Me ke faruwa?" Mai gadi ya ba raba gidan da ido kafin cikin raɗa ya ce, "Ɗazu Saminu ya zo ya nuna mini nima a waya, wallahi na gani." Direba ya ce, "Me ka gani?" Mai gadi ya kai baki kunnensa cikin raɗa sosai ya ce, "Wallahi hoton tsaraicin fitsararriyar yarinyar ne duk ya bazu yanar gizo. Da ido na na gani a wayar Saminu. Kai baka ganin duk gidan nan kamar an yi mutuwa? Ai duk gidan nan alhini suke. Da yake baka da babban waya ba za ka gani ba." Direba ya kalle su da kyau ya ce, "Tsaraici?" Mai gadi ya kwashe da dariya ya ce, "Yo tsaraici mana. Yar kamfai da rigar mama kawai ne a jikinta. Kuma hoto mai motsi aka Yi mata duk halittar jikinta babu wanda bai fito ba malam. Abin da ya ba a cewa komai, ni Alhaji ne ma yake ban tausayi wallahi. Yana kallon mai gadin ya ce, kai a ina ka gani? Mai gadi ya ce, to jira ka ga ikon Allah. Yana faɗin hakan ya nufi boys quarters da sauri. Ba ɗau lokaci ba sai gashi ya dawo riƙe da wayar Saminu. Ya miƙa masa wayar, a musaya ya danna play a bidiyo ɗin. Ko sakan 10 bai ba da kallo ya aje wayar gefensa yana kallon mai gadin. Mai gadi ya kwashe da dariya ya ce, to daɗa mu ma duk haka muka gani. Allah kaɗai ya san iyakar inda abin nan ya ji. Shi ma a wani group ya gani, wai har Facebook ya ce min ya gani. Kaga dai yanzu sai dai ta ɗaga wasu kai ba mu ba. Dariya mai gadin ya ƙyalƙyale da direba ya miƙe ya ce, ga takalma in ji Alhaji a ba shushaina. Daga haka ya tafi boys quarters ɗinsa. Nihad na kwance a kan gadonta ta kafa ma agogon da ke manne bangon ɗakin ido. Zuwa yanzu kam ta haƙura da kukan, ya isa haka. Har ta manta rabon da ta ci wani abinci. Babu wanda ke bin kanta a gidan banda Umma da ke shigowa ɗakin nata lokaci-lokaci. Tana ƙara ƙarfafa mata gwiwa da take a matsayin mahaifiya a gare ta, wato uwar riƙonta kenan. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ta ɗaga kai da sauri. Wasu na ce ta shigo ɗakin da sallama, fuskan nan ɗauke da damuwa. Ta ƙarasa kusa da ita ta zauna gefen gadon. Ta ma kasa cewa komai. Ni haɗin ma dai bata ce komai ba. Wasu na ta sauke ajiyar zuciya ta ce, kar ki sa ma kanki wani ciwon ƙawata. Duk abin da ya faru da mutum a rayuwa dama Allah ya tsara haka. Ki haƙuri da ƙaddararki, ki haƙuri, ki karɓi wannan ƙaddara don girman Allah. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idon Nihad. Wasu na da ita ma har hawayen ya cika idonta ta ce, please, ko ma waye miki wannan abin Allah ba zai bar saka ba. Tun a duniya Allah zai bi miki hakinki ya saka miki. Nihad ta miƙe zaune ta fashe da kuka ta ce, ji nake kamar in kashe kaina Husna. Husna ta rufe bakinta da sauri ta ce, ke gifari. Allah baya son haka. Kar ki kuma faɗin haka. Kowa da irin tasa ƙaddaran a rayuwa, ki ɗauna ki wannan a matsayin jarrabawa a gare ki. Insha Allah za ki cinye wannan jarrabawa. Muna nan muna miki addu'a Allah ya rufe abin cikin gaggawa a daina yawo da shi a social media. Nihat ta share hawayenta a hankali ta ce, Husna komai ya riga da ya faru. Husna komai da kike gani ya riga ya faru. Ke dai ki ci gaba da addu'a. Wallahi ƙawata tunda na ga abin nan Allah ya sani baccin kirki ban samu na yi shi ba kusan kwana 3 kenan. Amma kuma waye miki haka zai ga sakayya daga wajen Allah. Sai Allah ya saka mana. Nihat ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, kuma fa wai aure uncle ina da inna suka ce za su min. Suna ta zaro ido ta ce, what? Aure? Wani uncle ɗin naki tukunna ya ce haka? Abban sa Hamid mana. Nihat ta gyaɗa mata kai. Wasu na ta riƙe haɓa ta ce, but sorry to say Nihat, ki haƙuri da abin da zan faɗa. Yanzu duk rashin jin da su Zinin da Finki ke yi bai gani ba sai naki? Duk rounds ɗin da suke yi babu wanda ya hango nasu sai naki? Lallai kan an ce laifi tudu ne. Kawai saboda wani azzalumin ya je ya yi posting ɗin ke half naked shine za a ce za a miki aure? Wa inda ma aka saki hotunan su fully naked ba a ce za a musu aure ba sai ke da naki na Fulani? Tabɗi. To wai da suka ce za su miki aure, wa za su aura miki? Wasu da ta ce, ni ma na yi wannan tunanin, kada ki tsaya a cuce ki. Buɗe ƙofa aka yi, duk suka yi shiru suka juya suna kallon ƙofar. Yaya Faruk ne ya shigo ɗakin. Nihad kuwa sai da zuciyarta ta kusan shigewa cikinta don bata manta dukan tsiyan da ya mata shekaran jiya ba. Banda ma Umma ta masa jan ido ta ƙwace ta a hannunsa. Ya wani murtuke fuska yana kallon wasu na cikin ɗaga murya ya ce, ke uban waye baki ikon shigowa cikin gidan nan? Ta ina ma kika shigo eh? Wasu na ta miƙe tana sissinne kai jikinta na ɓari. Ita dai Nihad banda faɗuwa babu abin da gabanta yake. Har ta fara kallon ban ɗaki ko can za ta shige ta kulle. Ya daka ma wasu na wani razanan na tsawa ce, zo ki fita kar in karya ki in karya banza. Jakarta ta ɗauka ta nufi ƙofa da sauri har tana tuntuɓe. Tana fita ya doka wa Nihad wata harara ya ce, kin ga result ɗin bin irin ƙawayen nan da ya aiko? Cikin rawar murya ta ce, yaya ita wasu na ai babu. Haure ta ya kai kafa zai yi ta kauce ta fashe da matsanancin kuka. Daidai shigowar Umma ɗakin. Umma na ganin sa ta dafe hannu ta ce, wato duk gargaɗin da na maka baka ji ba kenan Faruk bai ishe ka ba ko? Duk jan kunnen da na maka kar ka sake dawowa hanyar ɗakin nan ba kai watsi da shi saboda ban isa ba ko? To uban na kuma da ya ga abin nan ko nuna ta da yatsa ma bai ba balle ya kai mata hannu. Kai ko zaki bai haɗa sa da ita ba. To wai shin ma ina ruwanka ne Faruk? Me naka? To wallahi ka shiga taitayinka. Ka fita harkar ta a gidan nan, ka shiga hankalinka na ce. Shi Usman da yake ba mahaukaci ba ne ai nasiha kaɗai ya haɗa sa da ita. Tun daga sannan ma ina ta sake sa sa ido. Abin nan dai na gani ba yaƙi ba ne. Kai iskancin da kake sani ake balle a tsawatar maka? To a ɗinka Faruk, kar ka kuskura in kuma nuna maka ɓacin raina wallahi. Ita dai ne har shashsheka kawai take, shi kan banda kallon mahaifiyar tasa babu abin da yake. Zai yake kamar ya karya Nihad ko zai ji sauƙi a cikin ransa. Juyawa ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Umma ta bi shi da harara sai kuma ta ja tsaki ta ce, rabu da shi ba kan ki farau ba ai. Daga haka ita ma ta fice daga ɗakin. Bayan magariba ne ta daure ta fita ɗakin ta lokacin farko tun da gari ya waye. Ɓangaren Mahaifiyarta ta nufa, duk gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Ta buɗe ƙofar falon a hankali. Momi na zaune falo da 'yan uwanta guda biyu, tun jiya suke gidan, amma ko bin ta kanta ma ba su yi ba. Abin duniya duk ya ishe su. Barin ma da suka ga damuwar da 'yar uwar tasu ta shiga. Ni dai tun da Umma ta ƙwace ta a hannun Anti Jamila, rabar da su sa ta a idonsa sai yanzu. Banda faɗuwa babu abin da zuciya take yi. Momi ta nuna mata ƙofa alamar ta fita. Kuka ta sakar mata ta zube nan bakin ƙofar, cikin rawar murya ta ce, "Dan Allah Momi ki haƙuri. Momi ki haƙuri, ki yafe min dan girman Allah Momi. Momi ba halina ba ne, dan Allah ki saurare ni Momi." Momi ta ce, "Fita na ce Nihad." Kallon Anti Jamila ta yi tana girgiza kai, sabbin hawaye na sako mata. "Anti Jamila, da Allah ki ce Momi ta yafe min." Ganin Momi ta miƙe ne yasa ta tashi da sauri ta fice daga falon, zuciyarta na bugawa. Kuka take sosai, ba ta da wani zaɓi da ya nufe ta nufi ɗakin yayin ta Faruk. Bata tada shi a cikin ɗakin ba, ta rakuɓe jikin ƙofa tana shashsheƙa. Ba ɗauki lokaci ba sai gashi ya shigo ɗakin daga masallaci. Yana ƙoƙarin kulle ƙofar ya ganta. Kan ya ce komai ta haɗe hannuwanta guda biyu tana hawaye ta ce, "Yaya Faruk, dan Allah ka saurare ni, dan Allah ka saurare ni, ko za ka fahimce ni yaya Faruk. Wallahi ban san abin da ya faru da ni a cikin bidiyon nan ba. Ban san waye min ba, ban san yaushe aka min ba, ban kuma san wanda ya fitar ba." Kuka take sosai. Ya ɗaura fuska ya ce, "Shaye-shaye kika fara da har baki san sanda aka miki bidiyon ba, kuma baki san wanda ya ɗauka ba ne har?" Ta ce, "Believe me yaya Faruk, dan Allah ka yarda da ni, wallahi ban sani ba. Inda ka gansa aka nima na gansa." Ya ce, "Na raba ki da bin ƙawaye barkatai ne har na raba ki da yawace yawace da zuwa fati na dare. Na san kina zuwa, dan Sadiq ya gaya mini. Na miki magana kika ƙaryata sa kamar bai san me yake ba. Na hana ki abota da yara irin waɗannan. Nihad ba kya jin magana." Nihad ta ringa girgiza masa kai ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri yaya." Zaunawa ya gefen gado ransa a dagule. Ita dai ta dinga goge hawayenta da ya tsaya mata ta ce, "Ina buƙatar ko kai kaɗai ne ka yarda da ni, don Allah yaya Faruk. Please yaya, abu na ƙarshe da zaka min a rayuwa shine don Allah kar ka bari Abbas yi min auren dole. Wallahi zan iya mutuwa yaya, kaga har na gaya maka." Ya ce, "Me kika ce? Me saurayinki ya ce da ya ga bidiyon nan?" Cikin rawar murya ta ce, "Yaya yayi blocking ina, bana samun shi a waya." Faruk ya gyaɗa kai ya ce, "Good." Ta haɗa yanar ta ce, "Dan Allah yaya. Yaya ka san irin tarin ƙalubalen da yake cikin auren dole, dan Allah kar ku bari amin. Na yarda amin kowane hukunci ne yaya, amma ban da auren dole. Idan ma za a min auren yaya, a bari na gyara rayuwata, ba zan sake fita waje ba. Sannan babu ni babu karatu har abada yaya. Kar a min auren dole dan Allah yaya, saboda wannan matsalar da na samu. Ka taimaka min ka yi ma Abba magana." Umma ce ta shigo ɗakin, duk suka ɗaga kai suna kallon ta. Ta ce, "So kike ki ƙara tunzura abban ki ne har duk shirin da ya miki bai ishe ki ba sai kin ƙara tunzura sa? Na baki shawara kar ki ce komai akan batun. So kike ki fusatar da abban naki ya miki abin da bai taɓa miki ba?" Faruk ya ce, "No, wannan ba magana ba ce Umma. Tunda ba a san da wanda za a haɗa ta ba, ko ma me ta yi ai da gatanta, ya kamata su tsaya su gani. Su gani suke auren shi ne kawai mafita." Umma ta ce, "To tunda kai ka haife su ai sai ka gaya musu, kaji fita ga hanya nan ka je ka faɗa musu." Ya girgiza kai ya ce, "Umma, idan ma auren ne ba sai a bari komai ya lafa ba? Ta yaya abu na zafi zafi a shigo da magana aure? Waye zai aure ta? No, ba ta yi da sabin ba, wannan auren ma ba gaskiya ba ne." Umma ta ce, "Ko ma wa zai aure ta, wannan ba damuwar ka ba ne. Sai ka zuba ma iyayenka ido. Su ai sun san abin da ya kamata. Ko so kake ka nuna musu goyon bayan abin da ta yi daidai ne kenan?" Ya dinga kallon Ummar tasa, miƙewa ya fice daga ɗakin, ta bi bayansa da kallo. Na ta bi su da kallo, na ta bi su da kallo. Sai da suka sauka ƙasan bene Umma ta ce, "Faruk." Ya juyo yana kallon ta. "Na ga kamar so kake ka jama kanka bakin jini gun kakarku da injiniya ko? Sannan ni ma hakan ya shafe ni ko? Kawai so kake ka ja min magana da ma ba shi da ranar mutuwa a wurin tsohon nan ko Faruk? Dan haka kar ka sake cewa komai akan lamarin nan. Ita kanta uwar da ta haife ta ta ki cewa komai har yanzu. Mai magana dama daga ni sai kai. Kuma a hakan mahaushin ma ake. Dan Usman ma bai tsoma kansa ba balle a gana sa. To ba uba ɗaya ba ko ciki ɗaya ko ka fito da ni har ni dai na ce ka janye bakinka daga ciki domin a samu masala. Azu abban na kuma da ya kira ni wai ya tafi karkara neman wanda zai haɗa ta da ita. To idan ana son asiri ya rufu ai sai dai hakan dama. To wa zai yi dai aure ta a nan cikin gari dama? Don haka nake ƙara gargaɗinka, kar ka ƙara cewa a fasa aure." Faruk ya ce, "Karkara kuma Umma?" Umma ta ce, "Eh nan fa. Ko ka ga alamar Nihad za ta samu miji cikin gari ba karkaran ba?" Na ce da wannan mummunan aikin da ta aikata wa zai yarda nasa ya aure ta? Ya ce, "A haba, karkara kuma Umma, haba dan Allah. No, ba dai karkara ba. Waye ba Abba wannan muguwar shawaran? Ka Karkara fa kika ce, Umma. Umma ta ce, Faruk. Ya ɗaga kai ya kalle ta, ta ce, ina ƙara maka gargaɗi da babbar murya, kada ka kuskura ka sake cewa komai a cikin wannan lamarin, ka ji abin da na ce maka. Bai ce mata komai ba. To dai na gaya maka. Daga haka ta bar wajen ta bi shi da ido. Da daddare Abba na zaune falon sa tare da yayansa Alhaji Abubakar. Alhaji Abubakar ya ce, ai duk ba sai ka sanar musu komai ba. Kawai gobe idan an ɗaura auren kowa ma sai ya sani. Abin da nake tunani kenan. Abba ya numfasa ya ce, to shikenan. Alhaji Abubakar ya ce, ok, ba sai ka ce ma kowa komai ba, kawai for the now. A ina ka ce za su zauna? Ina so ne har da san wata rayuwa bacin rayuwa cikin daula. Alhaji Abubakar ya girgiza kai ya ce, no, duk abin da ka ce za ka yi kar ka fasa. Ka ba su inda za su zauna. Bayan Alhaji Abubakar ya bar gidan, Umma ta shigo falon Abban. Ganin ba su taɓa abincin da ta ajiye masu ba ta ce, haba yallaɓai, ko abincin ma baka ci ba har yanzu? A yi min black tea kawai. Amma ta ce, to shikenan. Tashi ta yi ta ɗauki abincin ta fita. Ba ɗau lokaci da fitar ta ba Faruk ya shigo cikin falon. Waya ya da abbansa ke yi, wanda da jin yadda yake magana wayar ka san magana ce aka kira sa akan Nihad, kuma abokinsa ne mai kiran nasa. Faruk ya sunkuyar da kai, duk jikinsa ya sanyi, har Abba ya gama wayar ya jinginar da kansa a cikin kujera, bai ce masa komai ba. A hankali Faruk ya ɗago ya ce, barka da dare, Abba. Faruk ya ce, Abba, ina ta kiran ka wayanka baya shiga, ana ce min not reachable. Abba ya ce, eh, wata yar tafiya ne shi yasa, akwai matsala ne? Faruk ya ce, ya gajiyan hanya? Abba ya ce, alhamdulillah. Faruk ya kasa da murya ya ce, Abba, dama magana ce akan Nihad. Daidai nan Umma ta shigo da kofin shayi a hannunta da ke ta kamshi. Da hannu Abba ya masa alamar da ya aka yi. Faruk ya yi shiru. Abba ya ce, maganar me akan Nihad, Umar? Faruk ya dan fara kame kame, sai kuma dai kawai ya ce, Abba, akan auren nan nata da aka ce za a yi. A yi haƙuri a janye idan har ya so. Dakatar da shi Abba ya ce, idan wannan magana ce ta kawo ka, ka je kawai, babu buƙatar Umar, ina buƙatar in huta. Kaga ban daɗe da shigowa gidan ba. Umma dai na zaune kan kujera. Faruk ya ce, please ka saurare ni Abba, dan Allah. Abba ya ce, na ce ka je, ina buƙatar hutu. Umma ta ce, ka je ya ce zai huta ko kuwa? Mikewa Faruk ya fice daga falon. Umma ta kalli Abba ta ce, ka yi haƙuri yallaɓai, zan so ka cire wannan damuwa a ranka. Insha Allahu komai zai daidai, kar ka je ka sa ma kanka wani ciwon bayan hawan jinin da kake fama da shi. Abba ya girgiza kai ya ce, ba a kira ni a rana ba, za a kira ni su 10 duk akan Nihad, kuma akan bidiyon ta da yake ta yawo ne rana bayan rana. Me yafi wannan bakin ciki Sumayya? Mutum mai mutunci kamata Nihad ta min wannan abu a gidana. Da damuwa Umma ta ce, to ya za a yi yallaɓai? Haka Allah ya kaddaro mana, sai dai kawai mu rungumi kaddara. Amma akwai wani malami bawan Allah. Tun ranar da abin ya faru Hajiya Sakina ta ce ko shi za a yi ma magana ya yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen abin da yake faruwa. Shiru za ka ji kamar ba a yi ba wallahi. Bidiyon ma sai an neme shi an rasa. Abba ya mata wani kallo ya ce, malami? Wani irin malami? Umma ta gyara zama ta ce, ba boka ba na ce Alhaji. Amma dai shikenan kawai. Ina cewa akwai malamai bayan Allah waɗanda. Miƙewa Abba ya bayan ya ɗauki kofin shayin shi ya wuce ɗaki ya kulle ƙofa ya bar ta nan falo zaune. Washe gari da safe ta kama ranar Juma'a, ana saukowa daga sallan Juma'a. Abba ya tafi tare da wansa da kuma ƴan uwansa na kusa guda biyu zuwa garin da aka ɗaura ma Nihat aure akan sadaki ₦50,000. Sai kusan la'asar suka dawo gida, nan kuma ya sanar ma Umma su fara shirye-shiryen kaita. Umma ta yi shiru cike da jimami, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to yau wane gidan za a kai ta kenan yallaɓai? Abba ya ce, wannan gidan da aka gama na Rijiyar Zaki. Umma ta ce, Allah sarki, ina laifin wannan gidan na kusa da mu yallaɓai, ai zai fi sakewa a nan. Abba ya ce, ban yi niyya ba. Umma ta ce, Rijiyar Zakin ma yayi ai, Allah ya saka da alkhairi. Miƙewa ta yi ta fita zuwa ta sanarwa mam ɗin Nihad da ƴan uwanta da ke can ɓangaren ta abin da Abba ya ce. Nata ɓangaren ta fara shiga. Babbar ƴarta Kamila na zaune a falo, sannan ƙannanta mata biyu da suka zo daga Jigawa ɗazu. Umma ta ce, to duk ku shirya kai amarya, an ɗaura mata aure yau ɗin nan. Kamila ta riƙe haɓa ta ce, har an ɗaura? Yanzu Umma, Abba bai faɗa muku da wa aka yi auren ba? Ni kawai sai zuciyata take bani Hamid ne ko sai. Umma ta saki baki ta ce, Hamid? Ita uwar Hamid ɗin karen hauka ya cije ta za ta yarda a haɗa shi da Nihad? Ko kuma shi Hamid ɗin mahaukaci ne da zai amince da auren Nihad ɗin? Kai har shi uban Hamid ɗin ma da ya ƙirƙiro auren ba yarda zai yi auren da ɗansa ba, ƙarewa kenan. Haka ita ma innar wani can dai abban naku ya samu a karkara, haka kuma kaɗai shine rufin asirinta. A dai abin nan da ya faru. Amina ta miƙa ma Umma wayarta da ke ringin. Umma ta amsa ganin autar ta ke kira, ta ɗaga ta kai kunne da murmushi ta ce, hello auta, jiya kin ji ni shiru ko? Lokaci ɗaya ta haɗe da ta ce, ki zo ki yi me kina karatun ki Nihal, akan wani dalili zaki taho kuna tsaka da karatu? To wallahi kar ki fara, idan ba haka ba yanzu nan in kira Faruk in gaya masa. Me zuwan ki zai sa a fasa bayan har an ɗaura auren ma? Duk sanda kuka yi hutu idan kin dawo sai ki je ki ga ɗakin ƴar uwar taki, ba shi kenan ba? Amma ki wani ce zaki kamo hanya kamar ana yaƙi. A kufula Umma ta gama sauraron ta ta ce, to wai uban me na wannan?
Kukan da kike so kike ki jama kanki wani ciwo ne koko? Ba ta da waya a yannanta yanzu, idan na fita yanzu zan bata sai ku yi magana. Amma ta ina zaki faro Zaria da yamman nan? Ba hutu kuka yi ba. Kuma dama kin taɓa dawowa gida ne ke kaɗai, banda gulma da ɗora ma kai wahala ne hal. Ni dai sai an jima. Ban san shashanci. Katsa wayar Umma ta yi, Anti Laraba ta ce wai tawowa za ta yi daga Zaria? Umma ta ce eh wai kin ji wata gulma dai. Ko uban me za ta zo ta yi oho. Anti Laraba ta ce to wai ita ta ce ma abban nasu ba ta son Maryam Abacha da irwata ke zuwa ne. Umma dai murmushi ta ce a haka dai yayi niyya, ita ya tura ta federal daidai ita, ita kuma ne har dama private ne daidai ita, in ji uban, wato Maryam Abacha ita ce zaɓin da ya bata. Ta zaɓi private, dama ita take so, shine ta zaɓi Maryam Abacha. Anti Maimuna ta ce aiko ga Maryam Abacha ana ta gani a social media. Amma dai bata ce komai ba, sai kuma ta ce Allah dai ya shirya mana zuri'a kawai. Daga haka ta fita zuwa ɓangaren momin Nihad ɗin. A korido ta haɗu da mata Alhaji Abubakar, su biyu sun shigo gidan. Suka gaisa da fara'a, aka ƙara jajanta lamarin da ya faru. Asiya Fatima ta ce ɗazaban Sami da ya dawo gida yake sanar mana ai har an ɗaura aure. Na ce shine babu ko labari daga gare ku Hajiya? Kuma ta ce wallahi abin ne ya zo mana aka caju. Kin san muna ta tunanin za su haƙura a fasa auren a nemo wani solution ɗin. To kin san halin mazan namu da kafiya. Wallahi sun ƙi, kawai fatan Allah ya ba su zaman lafiya da ma kowaye mutum za. Hajiya Zuwaira ta ce shikenan, addu'ar Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ta. Allah kuma ya duba yan baya. Duk suka amsa da amin. Umma ta ce mu je dama ɓangaren Maryam ɗin zanje. A tare suka tafi can ɓangaren Momin, bayan an gaisa an ƙara jajantawa juna. Momi dai kawai bin su kawai take da kallo, bata ce komai ba. Umma ta sanar mata da abin da Abba ya ce, sannan ta fita daga ɗakin. Bayan magariba za a kai Nihat. Kafin magariba ɗin Abba ya tara gaba ɗaya matansa da 'ya'yansa a falo. Umar, Kamila, Amina, Nihal ce kawai bata nan a yaran Umma. Yaran Momi kuwa Nihal ce da ƙannanta biyu waɗanda duk maza ne. Ɗaya mai shekara 9 da kuma mai shekara 6, duk ba sa fala. Bayan duk sun hallara a falon, Abba ya nisa ya ce ina fatan kun ga abin da ya faru da 'yan uwarku Nihal, kuma ina fata abin ya tsaya iyakar nan. Kar ku ga Nihal ta yi wannan mummunan laifin na ba da ita ga wanda na niyya, ko ya cancanta ko da bai cancanta ba. To wallahi wallahi ina gargaɗin ku. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah Ubangiji ya tsare ya kare mana ziyarar Alhaji. Alhaji ya kalli Momi da bata ce komai ba don faruwar abin, amma kana ganin ta ka san abin ya taɓa zuciyarta. Ita ta fari? Haba, ko bacci ba ta iyawa tun da wannan lamari ya faru. Da ta sani za ta girma ta irin wannan rashin jin, da Allah bai raya mata ita ba. Tun faruwar hakan ita ma ta kashe wayarta saboda kiran da 'yan uwanta da abokan arziki suke mata waɗanda suka san Nihat. Matsala kawai shine yaro ka haife shi baka haifa halin shi ba, ga kuma abokanai da yake a waje bayan idonka. Amma dai babu komai, kawai dai kafin Nihat ta ɗauko mana abin da zuciyarmu zai kasa ɗauka nan gaba. Ni da yayana da 'yan uwana mun miƙa ta. Kusan zan ce ma na ba da sadakarta. Abba na faɗin haka ya ciro sadakin da ke aljihunsa. Ya miƙa wa Umma ya ce sai ki damƙa mata, ku da za ku kai ta. Umma ta amsa cikin sanyin murya ta ce haba yallaɓai. Yanzu yallaɓai ka ba da sadakar ta kenan ba tare da mun san wanda aka bata ba. Ai hankalinmu ba zai taɓa kwanciya ba, tun jiya nake bin ka ka ƙi gaya mana. Ai yana da kyau a sana mana mu dai mu sani, dan muna da hakkin sani. Idan ma ni ba ni da hakkin sani, ita mahaifiyar ta fa. Abba ya ɗan yi shiru sai kuma ya ɗau wayar sai dialing number sannan ya kai kunnensa. Ana ɗagawa ya ce ka shigo falo ka same ni yanzu. Daga haka ya katse wayar, duk kowa ya shiru ya zuba wa ƙofa ido ya ga wanda zai shigo falon. Barin Faruk da Umma. Da sallama ya buɗe ƙofar falon, ganin su Umma ya dakata daga bakin ƙofar bai shigo ba. Abba na kallon sa ya je ƙaraso, ya ƙarasa shiga falon kansa a ƙasa. Dukkan mutanen falon kowa kallon sa yake cike da mamaki. Abba ya nuna sai ya ce shi na ba auren Nihat, shi ne mijinta. Miƙewa Faruk ya yana kallon Abba baki buɗe, Momi ta haɗi wani ƙullutu da ta ji ya tokare mata maƙoshi. Umma kuwa sai kallon sa take daga sama har ƙasa babu ko ƙiftawa. Ta ma rasa yanayin da take ciki ita. Kowa na falon ya kasa cewa komai, tsabar shiru da falon ya ɗauka. Da allura za ta faɗi ma za a iya jin ƙarar faɗuwarta. Abba ya katse shirin tare da cewa je ka. Juyawa ya fita daga falon. Usman ya kalli Abba ya ce haba daɗi, yanzu shi ka aura mani har? Faru ya ce haba Abba, no, wannan ai ba zaɓin ta ba ne ba. Ya za a yi mata haka saboda Allah fa, saboda wannan ƙaddarar tata. But Ab kasa cewa komai ya koma ya zauna, shi ma ya rasa yanayin da yake ciki. Girgiza kai kawai yayi. Umma ta ce haba Alhaji. Abba ya miƙe yana bin kowa da ke falon da kallo. Ya ce wannan shine hukunci na da na yanke na ƙarshe. Yana faɗin hakar ya bar masa falon ya shige bedroom ɗinsa. Suka dinga kallon kallo a tsakaninsa a falon. Usman ne ya fara miƙewa ya fice daga falon. Mami ma ta miƙe ta bi bayansa tana share hawayen idonta. Amma ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Faruk. Ita gaba ɗaya ma kanta ya fara kullewa. Jinginar da kanta ta yi da kujera, Faruk ya miƙe ya fice daga falon shi ma. Ana.
Ana idar da sallar magariba 'yan kai amarya suka fara shirye-shiryen kaita. Nihad bata taɓa shiga irin tashin hankalin da take ciki ba a wannan lokaci, ko lokacin da bidiyon ta ya bazu hankalinta bai tashi kamar yanzu ba. Gashi babu wanda zai saurare ta. Nihad na makaranta. Wasu na kuma ta ki zuwa gidansu saboda Faruk. Gashi kuma ba ta da namba kowa akan ta balle ta amshi wayar wani ta kira su. Su Kamila da Anta Amina tamkar ma farin ciki da abin da ya same ta suke. Dan uban kwalliya suka ci har da kashe ɗaure. Hajiya zuwa dace dai ta kai ta gun momi ta yi mata faɗa ta sa mata albarka. Saboda takaici da bakin ciki momi ma kin cewa komai. Daga ƙarshe da aka tilasta masa sai cewa ta yi Allah ya tsare. Alhaji Abubakar ne kawai ya mata faɗa, Abba kuwa tun da aka idar da magariba ya ƙi shigowa gidan dama. Aka dai aka tattara ta da akwatunan kayan ta uku waɗanda Umar da Kamila suka haɗa mata wasu kayayyakin a ciki. Kuka take kamar za ta shiɗe. Har a da ta dinga yi Allah ya ɗauranta kafin a ƙarasa da ita gida. Tana ganin an shiga gidan ta ƙara sautin kukan da take. A haka har aka shigar da ita ɗaki. Gida ne bungalow madaidaici mai ɗakuna uku. Kowane ɗaki da ban ɗaki, sai ban ɗakin da ke falon, sai kicin. An yi fentin gidan babu laifi, sai dai furnitures ɗin ba masu tsada ba ne. Nihad ta dinga kuka tana cewa ta shiga uku. Masu bata baki har suka gaji suka daina. Ƙarfe 9 saura suka fara shirin tafiya. Nihad ta riƙe hannun Kamila cikin kuka ta ce, yanzu an ta tafiya za ku yi ku bari a nan, don Allah kar kuma haka. Kamila ta yi dariya ta ce, ai ko dole za mu yi miki haka tunda mun kawo ki gidan mijinki. Kin gani yanzu sai na koma zan ɗauki jakata in yi driving zuwa gidana. Kawai ki yi haƙuri ki bi mijinki ku zauna lafiya, ko hakan zai goge wannan taban da kika makanki. Daga haka ta fice daga falon dan dama ita ce ƙarshen fita. Nihad ta silalo ƙasa ta zauna tana kukan takaici. Tana jin duk suka fice daga gidan ta daina jin hayaniyar kowa. Nan kuma tunanin ta ya tafi gun wanda za ta gani a matsayin mijinta. Tsoho ne, yaro ne, baƙi ne, fari ne, ƙato ne, siriri ne, mummuna ne, duk bata sani ba. Kyakkyawa ne. In fact ma sai yanzu duka wannan tunanin suka baibaye ranta. Gabanta ya dinga faɗuwa, hankalinta ya ƙara tashi. Ta fi minti 20 a haka ta ji an buɗe gate. Da sauri ta miƙe ta nufi gun window ta buɗe labule. Amma sai ta ga ba ta nan gate ɗin yake ba, balle ta ga mai shigowa. Komawa ta zauna can ƙarshen gado tana jin yadda ƙirjinta ke suya. Waye wannan da koma mota ba shida? Bayan wasu mintuna ta ji an shigo falo, daga ƙarshe ta ji kamar an buɗe wani ɗaki an shiga. Miƙewa ta yi ta jingina da window ɗin falon. Har ta gaji da tsayuwa bata ga alamar za a shigo ɗakin ba. Komawa ta ta zauna gefen gadon akan idon ta ƙarfe 11 ta yi. Bacci take ji amma ta ƙi kwanciya saboda fargaba. Bacci take ji amma ta ƙi kwanciya saboda fargaba. Kafin 12 bacci ɓarawo ya sace ta. Ba ita ta buɗe ido ba sai da hasken rana ya sauka saman fuskar ta washe gari da safe. A firgice ta miƙe zaune sai kuma ta sauka daga saman gadon ta shige ban ɗaki da sauri. Bayan ta idar da sallah ta miƙe a hankali ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe ta tafi zuwa falo. Ta dinga bin ko ina da kallo, zuciyarta na bugawa. Ƙofar da take tunanin kicin ne ta nufi ta buɗe ƙofar a hankali. Wani ƙara ta saki ba tare da ta shirya ba ganin mutum tsaye a kicin. Ya juya wa ƙofar kicin ɗin baya. Ga ruwa ya ɗaura saman gas. Jiwaye suka ido huɗu da ita, wani irin shock ya bayyana a fuskarta. Ta dinga komawa da baya tana kallon sa, bakinta ya kasa furta komai. Can ta ƙara nuna sa da yatsa, nan ma dai ta gagara ko kalma ɗaya ce ta fito daga bakinta. Suka yi facing ɗin juna. Juyawa ya kashe gas ɗin don ruwan ya fara tafasa, ya juya cikin kofi sannan ya bi gefen ta ya fice daga kicin ɗin. Maƙalƙalewa ta jikin ƙofa, jikinta na ɓari tana ganin abin kamar a mafarki. Sai a sannan bakinta ya buɗe ta fasa wani irin razanannen ihu. Sai kuma ta fara ganin kicin ɗin na jujjuya mata, a lokaci ɗaya ta silale ƙasa. To, ko me zai faru da Nihad su ma dai? Domin jin yadda za ta kaya ku biyo mu a kashi na gaba don gobe ma da labari. Kuma kada ku manta ku ringa subscribing da liking har ma da comment akan littattafan da muke karanta muku. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.
To sai kuma gobe in Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 7:30 na dare, inda za mu kawo muku kashi na biyu a cikin wannan ƙayataccen labari na Nihad, wanda Khalisat Haidar ta zauna ta samu cikakkiyar nutsuwa ta rubuta shi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu akan tashar taku mai albarka ta Sabuwar Mujalla.